Yau oga, muna kusa da wajen.
Okay.
Amma kuma data ce take ta tsayawa wallahi.
Data kuma?
Eh. Oga, ga wayar. Amma oga, wannan wata kalar data ce naga ta yi sauri haka?
Dan crypto ne kai ko kuma mai kamfani ko kuma kawai hawa kake social media kai kallo kaga abubuwan da suka shafi addini da kuma rayuwar yau da kullum? Daga kan ma'aikata har jama'ar gari, ku gwada amfani da Aljazeera Data domin za ku gode min.
Ina masu buƙatar API documentation? Ina waɗanda suka je siyan kati ta bankin su kuma suka siya da yawa ba farashin da suke buƙata ba? Ina masu buƙatar biyar cables wire ɗinsu kama daga GoTV, DSTV da dai sauransu? Ga dama ta musamman. Aljazeera Data mu ne lamba ɗaya, muka ƙware. Ina masu harkar MoMo, masu sai da airtime na kati, muna iya san katin ku.
Aljazeera Data ta bambanta da sauran datoci na MB 15.
Aljazeera Data.
Number one data in Nigeria.
Biyan buƙata ka ji gaskiya, ku zo biɗar maganin gargajiya. Annur Islamic Medicine Center.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Khadija Muhammad.
Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Ba za mu gushe muna farin ciki tare da godewa masoyanmu masu karɓar magunguna daga gare mu suna jin daɗi, musamman masu amfani da maganinmu da ya shahara da suna Masturbation Cleanser. Maganin da aka samar da shi domin magance matsala ta kankancewar gaba ko tsinkewar ruwan mani ko matsala na rashin ƙarfi ko kuma gaba ɗaya gabanka baya tashi sakamakon wata matsala da istimna'i ya haifar maka. Wannan magani namu na magance matsala ta rashin aihuwa. Duk wata nasara da wannan cibiya ta samu a duniya sanadiyar Masturbation Cleanser ne, domin magani ne da har yanzu babu kamashi. Lambobin yabo a koda yaushe da kuma godiya ga Allah da muke ji daga bakunan al'umma, wannan abin shi yake samu farin ciki, yake ƙara samu hoɓɓasa wajen ƙara inganta magungunanmu domin magance larurori daban-daban. Muna da ofisoshi a birnin Accra na ƙasar Ghana da kuma birnin Kumasi. Muna da ofis a birnin Kano, Lagos, Abuja, Jalingo, Daura, Funtuwa da kuma birnin Mina. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. A yanzu haka wakilanmu na nan cikin birnin Tripoli da kuma Sabaha da kuma Misrata. Al'ummar ƙasar Saudiya, muna da wakili a nan birnin Makka, za ku iya samun magungunanmu a wurin shi. Al'ummar ƙasar Kamaru, muna da ofis a birnin Duwala. Muna amfani da wannan dama wajen sanar da al'ummar birnin Maiduguri cewa mun buɗe sabon ofis a nan Baga Road, opposite Taj Bank. Sai kuma ofis ɗinmu da ke birnin Ngaoundéré na ƙasar Kamaru, shi ma mun sake buɗe shi. Sannan mun samar muku da ofis a birnin Kwatano na ƙasar Benin. Sai kuma ofis ɗinmu da ke birnin Injamena, inda shi ma muka sake buɗe shi. Muna nan muna ci gaba da ayyuka a waɗannan sabbin ofisoshin da muka lissafa. Masu fama da matsala na hawan jini ko ciwon suga ko ciwon hanta ko ciwon koda ko matsala na infection ko mai tsananin infection a jikin ɗan adam, masu fama da matsala na fibroid, wato ƙarin mahaifa wanda ke hana samun ciki ko ke sa yawan ciwon mara, mun tanadar muku ingantattun magunguna kamar yadda kuke gani domin raba ɗan adam da cutar da ke damun shi. Wannan cibiya muna hada idanuwanmu bacci domin binciko magunguna daga littattafai da kuma har hada su ta ɓangaren hada tsirrai da itatuwa da sake-saki domin samar da magunguna na gargajiya masu inganci. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi da muka saka na garuruwa da kuma ƙasashe daban-daban. Muna aiki na delivery service a ko ina kake, za mu iya aika maka da magungunanmu cikin yardar Allah Subhanahu wa ta'ala.
BBK Data.
Yes, BBK Data.
BBK Data.
La BBK Data.
Da.
Zarar ka kalli nishaɗin fuskokinsu, ka san BBK Data na ba da haɗin kai. Kar ka bari wannan nishaɗin ya nesa da kai. Shiga Play Store ko App Store ka ɗauko manhajar BBK Data don dawwamar nishaɗinka. Biyan kuɗin kowace jarabawa da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation. BBK Data, ƙarshen tabbas.
Yes, BBK Data.
BBK Data, ƙarshen tabbas, sai godiya.
Soye, soye ya shige mini zuciya. Soye, soye ki sa kwalla a idaniya. Soye, soye ya shige mini zuciya. Soye, soye ki sa kwalla a idaniya. Soye, soye ya shige mini zuciya. Ban fara ba, ban ma fara ba, so ban fara ba. So idan ya kai so ba shi rabe maka hauka da hankali. Yayi girma zuciya ta kai kere wa munzali. To mu gino ƙauna a kyakkyawan tubali.
Abubakar ba shi ne ɗanka ba. Ibrahim shi ne ɗanka. Abubakar ba shi ne ɗanka ba. Ibrahim shi ne ɗanka. Abubakar ba shi ne ɗanka ba. Ibrahim shi ne ɗanka.
Na shiga damuwa mara misaltuwa, so ne ya saka ni ya zan yi da rayuwa. Ba laifina ba ne ba, su ne ya yi ɗarsuwa. Shi dama in ya shiga kuma baya goguwa. Kar ku gana zake so ne ya yi min amo. Ya yi min roƙon da ba zai yi na fita ba.
Ke Samira! Me haka? Sai dai kin manta baki kulle ƙofa ba. To sako.
Ni jina nake kamar bana raye ni. Ciwon so ya kama zuciya mini lahani. Wa zai bani magani?
Samira, wai kashe kanki ke shirin zaki? Mai irin a Indiyan nan ko?
So ne ba damuwa.
A kaina zaki kashe kanki?
So ne ya yi ɗarsuwa.
Samira, na san cewa ke musulma ce kuma mai ilimin addini. Kin san hukuncin wanda ya kashe kansa ai ko? Sannan kin san wanda ya kashe kansa ina ake saka shi. Sannan kin san wanda hukuncin wanda fushi ya same shi ya kasa iya control ɗin kansa ko? Saboda na san kin san hadisin manzon Allah da yake cewa laisa shadidu bisara innama shadidu alladhi Yamliku nafsahu inda al-ghadab. Ko?
Ba haka ba ne. Kawai ba na so in rasa ka ne a cikin rayuwata.
Ba za ki taɓa rasa ni ba.
So ne ba damuwa.
Kin san wani abu ɗaya? Tunda na taso a rayuwata, na taso ni kaɗai, babu wa, babu ƙani. Idan na ga mutum tare da ƙani ko da ƙanwa, sai in dinga ganin sa wani da daban, irin ɗan baiwa ɗin. So ya sai kuma yanzu da nake ta addu'a, nake ta addu'a Ubangiji ya cika min buri, na same ki a matsayin ƙanwata, ko kuma sannan yanzu zaki ƙoƙarin rabuwa da ni ta kowane irin hali, ta hanyar ki ce ma kin kashe kanki saboda na zama wanki ko saboda ni?
So ne ba damuwa.
Idan dan mafarkin da kike yi ne, na tabbatar miki da cewa kin manta da wasu abubuwa a mafarkin, domin ina da yaƙini da tabbacin cewa ba za ki taɓa dinga yin mafarki na a matsayina na yayanki kuma ki dinga gani na a matsayin masoyinki ba, sai dai in kina manta mafarki.
Ina matuƙar son ka, Imran.
Wannan matuƙar ƙaunarki.
Kada ka taɓa yin nisa da ni.
A duk sanda yake buƙata ta, kawai ki kira na. Kai tsaye zan zo inda kike. Kin san me zai faru? Dare yayi yanzu. Ki samu ki kwanta ki bacci, kin ji?
Shikenan.
Je ki kwanta. Yawwa, kamata kin kwanta? To juye ni miki. Good night.
Good night.
Seriously.
Ni yanzu daban da kowa, ban da komai haka, gashi an zo an sa ni ban da aiki sai wankin mota. Kai, wannan motar kai. A'a, Allah mai iko. Ko dagacin unguwarmu za a yi mun in na koma ƙauye kar in dawo. Gashi nan dai.
Na ana ta wanke-wanken. Kin ga gida. Kin gani? Na za ku ga irin wannan a ƙauye.
Gaskiya Hajiya babu.
A'a, a'a.
Kin ga gida dai ko?
Gaskiya gida yayi kyau.
Sannun ku da zuwa.
Yawwa.
Sannu da zuwa.
Sannu.
Eh, mai wankin mota ne na gidan.
Sannu.
Wuce mu je. Zo mu je.
A to kin
Kai dai munafiki, wuce. Wuce, ba irin naku ba ne, daga ƙauye muke.
Ai ko za ki komar da ita ƙauyen kuwa, saboda in ban sa hannu a nan gidan ba, ba mai iya shiga ya fita.
Wai yarinyar nan ta je ta gama yawon gallafirinta, ta gama yawon gantalinta, ta gama yawon tantal batete, ta gama yawon barikinta. Kuma ta zo ta shimfiɗa mutanen nan ƙarya da gaskiya, amma sun hau kai sun zauna wai sun yarda.
Ki kina ma da bakin magana. Ni ba ki gani ba, gaba ɗaya an min shutdown, na ma rasa mai zance.
Babban baƙin ciki na shine dawowar yarinyar nan gidan nan. Shine babban takaici na a rayuwata. Wallahi na yi rantsuwa na taɓa ƙasa. Matuƙar ina numfashi a doron duniyar nan ba zan ƙyale ba, sai na ɗau fansa, sai na ɗau mummunan mataki wallahi. Akan me?
Yanzu fa ta tabbata Ibrahim ya mana nisa. Ya shilla ya bar mu.
Yaron da muka ciwo mutunci, muka wulaƙanta shi a cikin gidan nan, muka yaga shi, ashe ɗa ne wurin babban attajiri bajimin mai kuɗin garin nan, Alhaji Hamza, mai kamfanin Clean Business.
Barka jin ga maka. Ni idan har Hairana za ta samu ta auri Imran, ta matsa ta ba Zara guri, ta samu ta auri wanda take so, cikan muradinta wato Alamin, ni shine farin ciki na, shine cikan burina, wallahi tallahi na fi son haka.
To sai mu tsaya mu ga yaya za ta kaya ko?
A'a, ni na da wani mai kuɗi, ni farin cikin yata ni shine a gabana. Ba ruwa da kuɗi da kuɗin iyayensa. Wannan mara kunyan yaran.
To wai shikenan. Yanzu mu bar wannan magana gaba ɗaya. Yaya za mu fara magana soyayyar mu? Shikenan ni kullum ba zan samu kanki ba. Tun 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 tuni kullum cikin bacin rai fa fuskar ki take cikin bacin rai nake a cikin gidan nan.
Dole ɗaya ka ga ɓacin rai da tashin hankali a cikin gidan. Yayanka ya yi rage jib da komai, ya kallama komai, ya hana mu sakat, ya hana mu kwanciyar hankali. Kai kuma ka zuba mai ido, ka kasa yin komai.
Ha, to ai ni ba Ai ba zai yiwu ba.
Wani soyayya? Ai kenan.
Dole fa sai an canza, ba zai yiwu ba fa. Ni dai an mai da ni so soroto. Ba wani soyayyar wani love you love you a gidana, kawai daga na zauna nan in hau sama. Wata ran in kwana a kicin, wata ran in shiga store, sai dai a ganni can na zagaya buskuta. Na rasa jin daɗi, ba soyayya, love you love you, shuru kai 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 kai. Now
Kai kana ganin wani abin ka san da mugunta aka shirya maka aka yi maka.
Ba ko bacci suke.
Wallahi.
Ai in dai kika ga matan masu kuɗi bacci da rana da kowane lokaci ba lalle ki same su ba, amma ki san yadda za a yi. Zo mu je gurin nan, mu je mu tashi tsayar mu gaida. Zo ki wuce, zo ki wuce, wuce.
Kun fito?
Mun fito. Kina kallon shi, kin ga kallani nan, kina kallon shi. Mu je, wuce. Kai dai munafiki ne. Allah ya tsare ka da wannan. Ke ba ɗan gidan ba ne, ɗan wankin mota ne.
Allah ko Hajiya?
Ke ma ba gidanku ba ne. Iyakacin ki ɗaukar kwano ki jika zoɓo ki ba mutane. Zoɓon ma Allah ya sa da ranka ki sa daje ƙwaya.
Kuma dole sai kin biya wannan abin da kika yi. Dole sai kin biya. Kuma dole sai kin biya wannan abin da kika yi. Dole sai.
Assalamu alaikum. Yaya Lami.
Fatima ko? Wai ke a gidanku ne kika koyi wannan abin ko kuma ke a haka kike? Lokacin da za ki zo inda mutum yake ba za ki iya fara yin sallama ba.
Yaya Lami, kusan minti na nawa tsaye a nan na yi sallama baka ji.
Mahaukaci ne ni kenan da ban san kin zo kin yi sallama ba. Yanzu me ya kawo ki?
Ya Alamin, ni fa dama tuntuni ina son mu yi magana. Wai ya ta ganin da na zo na gaya maka abin da yake raina sai in dinga ganin kamar irin kana tsoro na ko kuma menene ne, ni ban sani ba. Kuma ni ba wai na ce maka dole ba ne sai ka so ni. Kawai na faɗa maka abin da yake raina ne.
Daga haka kin gama?
Umma ce ta aiko mu.
Ta ce me?
In ta zo tana neman ka.
To je kin na zo.
Wai a wai ya Alamin.
Zo, kin ga ko? Ki zauna a nan, ki jira ni sai na fito. Saboda in je in gaya musu, in je in Alhaji ya fita, ke kuma ya ki je ki gaida su. Amma sauke kayan. Sai ka ce wata 'yar ƙauye.
Yawwa, jira ni a nan. Eh.
Gaskiya gidan nan yayi kyau. Alƙur'an samu wannan gidan kakata ta yake saka. Wai. Alhaji, barka da fitowa.
A'a. Manyan gari.
Alhaji.
Ke kuma fa daga ina?
Wallahi inna ce ta zo da ni.
Ai ko dai na ganta yanzu kuma bata gaya min ba. To ki tashi mana kuma ki saki jikinki, ki tsaya kina to wani kankan kama jiki.
Alhaji. To Alhaji.
Kina ji kun?
Ina ji, Alhaji.
A duga baki ɗaya gidan nan babu kiciman gidan dai kawai ni ne. Saboda babu wanda Alhaji yake ji da shi kamar ni. Idan na ce eh, kawai eh ne.
Gaskiya ne.
Idan na ce a'a, to ta zauna a'a.
Gaskiya ne, Alhaji.
Eh, kin gane ko?
Na gane, Alhaji.
Idan kika bi ni dole zan kasa miki layi. Dole ne za a baki tsarika masu taɓa rai da taɓa zuciya.
Gaskiya ne, Alhaji.
Allah wallahi. Ki saki jikinki, kar ki ji komai. Yanzu abin da zai faru, tunda na ga kamar ma duk kin gaji, ya kamata a ɗan samu ɗan minerals. Kin san minerals?
Alhaji, ban san shi ba.
Da Allah lemu fa, irin lemon nan na jis.
Wanda nake ganin ana sha a TV?
Shi yanzu za mu je ki ɗan samu ki sha, a kunna miki AC masu burbuɗar sanyi ki huta.
Na gode, Alhaji, godiya nake.
Idan kika yi bacci kika tashi sai mu ga me kuma zai faru.
To Alhaji. Godiya nake, Alhaji.
Ai kin zo kawai mu je.
To fa Alhaji, in nace ta ce in jira ta a nan.
Kai kuma da Allah kina magana inna, ita kanta innan ba da umarni na take rayuwa a nan ba.
Gaskiya ne.
Ai ki saki jikinki, sai na mai da ke yan birni.
Alhaji.
Mu je daga ciki.
To Alhaji.
Nuna miki. A no kake da mu. Ah, kina ji ko?
Ina ji, Alhaji.
Ai a gidan nan gaba ɗaya mu ne kan ina gami kin gane ai.
Ina ji, Alhaji.
Taho ki saki jikinki dan Allah ki dai ni fa in muna wannan abin sai ga kamar baki waye ba wallahi. Ki daina wannan abin kina wannan, mu je kawai. Halu inna lillahi wa inna ke.
Alhaji.
Yana yana. Miyagu. Wannan. Ke. A nan za ki tsaya. Bari in je in gama da wancan.
To, Alhaji.
Maye ne.
To Alhaji.
Eh, ai za a mai da ke shahararriya.
A'a. Ni fa motar nan ta ki fita fa. Anya.
A tsaya kai tsaya, bari abin nan. Dakata, bari bari. Je ka dawo.
Wai Magaji, me yasa kake min irin wannan?
Ka je ka dawo na ce ma kana.
Abadan Allah Magaji, kana shigan mun sabon asai ita
Ce ma ka je ka dawo ka tsaya kana kalubalanta ta? Kai da ganin da kai da ɗan Tanzania nan na kasa gane waye fi cin kai a cikin ku.
Ko ma dai me ka sa mun bindiga ba da taya ba.
Au, haka kace?
Na faɗa, harbe ni zaka iya.
Za a ga me zai faru. Wallahi duk sai na sa an tura ku Tanzania. Daga can ku tafi a nan Jibuniya. La ilaha ta ke kuma to. Oh piya piya, oh oh piya piya, hashi balarki fata he. Ya ka gano wannan waƙa a cikin fim ɗin Kuch Kuch Hota Hai? Kai idan ban ma ganganci na ce azarce ba, Allah ya tsina.
To ni na ma?
Ban sani ba.
Haba dan girman Allah, kawai mutum ya aike ka baka san ma ina za ka ba, sai da na nisa na game da ni shashasha. Ke ikon Allah, me kike a nan?
Alhaji ne ya ce in jira shi.
Alhaji?
Eh.
Wani Alhaji?
Za a ganci shi ba dogo ba, shi ba gajere ba, yana da suma baki.
Ah, na gane. To abin da za a yi yanzu, ki zo mu je a kai ki masaukin baki. Ai ana karama mutane a gidan nan, zo mu je. Taho, taho da dan yi sauri a kai ku wajen da aka saba kai ku. Ai masaukin baki an aje dan ku, ku taho. Kin san da Allah ya sa gidan nan gidan manyan mutane ne. Duk abin da za su yi dan su ga sun karrama dan adam suna yi. Eh, yo ta nan, ta nan za ki yo. To abin da za a yi shine, tsaya ke da nan, tsaya da ina zuwa. Allah ya taimake mu, Bilyaminu baya nan. Kuma ina taya shi aiki ba biya na ake ba. Ya kamata ni ma in amfani da dama ta mori ɗakinsa. Eh, to kina ji? Tsaya a nan. Bara in ɗan gyara miki masauki saboda ki samu ki huta. Sai ki shigo ciki. Kada ya tsaya a nan.
Masallaci zan je, kamar an wuce.
Idan ka wuce ta nan Allah ya tsina. Wallahi ba za ka wuce.
Kamar ya ba zan wuce ba? Ƙofar gidanka ce ko ƙofar ka ce?
Ƙofa ita wannan ita kaɗai ce ƙofa?
Ta kaɗai ce ƙofa, ta nan daga dama wuce, to kuma ta nan zan wuce.
Allah ya tsine wanda bai fara.
A'a, ka ji ya la. Ashe na bakki a gurin kawai yake nan ne me ke rasa. To taho mu je. Ke da na bakki a gurin me ya kaki nan? To mu je ku gaisa da Hajiya.
Allah dan na daina harkar daba.
Ke da sai ya kashe ni ko?
Idan ba da har yanzu ina harkar daba, in ba yana bubbuga ma ƙarfe ba.
No, abin naka na ga ya wuce
To ban nan kawai, kawai tafi ka ban nan.
Zaka da nuna wa kai ke magana ne, zaka san wa kai wa haka.
To eh, ba komai.
Ƙarya ne ma, ka ma rena mu hankali wallahi sai ka wuce.
Idan ka wuce. Yawwa, komai ya daidaita. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me haka kuma? Kai ni ko aljana na ɗauko ne? Kai ina wallahi mutum ce. Idan ta saba Allah ya tsina ina waɗannan ɗin.
Yawwa! A a a a a a a. Tab! Wannan yarinya da yadda aka yi aljana ce. To, ɗub! To, innahu Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Haka za a yi? To, wannan yarinyar, to.
Ka zo mana kuma ka tsaya kana min wani wannan da Allah. Akwai wannan da na taho da kayan wanki haka.
Kaya a tirela suke koko kayan wanki ne ka ajiye? Ni dai ban ga kaya ba. Kuma ni dai abin da na sani ka aike ni ɗazu sai da na yi nisa ina tafiya na kazarar da ni. Yo ba saƙo ban san kuma.
Ka dalla tafi, ka dalla tafi can, ana ma magana arziki kana wata magana tsiya. Ni na aike ka wani guri?
Eh, gaskiya ne.
Kaga ɗan hegiya? Ina, ina, ina.
Ina me?
Haka za a gan da abu aka?
Ni ban ga wani kaya ba. Abin da na gani ni dai na san na ga tsuntsu ya yi sama da wani kaya.
Tsuntsu.
Eh, kuma babban matsala ta ni yanzu sabulun wanka na siyo na bar shi a bakin ƙofar nan. Na neme shi na rasa. Ashe sabulu ya fara tafiya ban sani ba.
Sabulu ko?
Ƙwarai kuwa. Eh?
Ka dalla ka tafi ka ban guri na ce ma. Harara ta kake?
Ubana ne.
Ka tafi na ce maka. Inna lillahi wa inna ilaihi. Kai! Ina zuwa.
Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya ɗaukaka cibiyarmu na magani ta Kashful Alil. Mun samu nasarori da lambobin yabo daga ƙungiyoyin magunguna daban-daban a sassa na duniya. Muna haɗa magunguna ne tare da ƙwararru masana ilimin magunguna na addinin Musulunci da ma ilimin tsirrai da itatuwa na herbal.
A cikin shekaru 5, cibiyarmu ta Kashful Alil mun samu nasarar ba da magunguna ga mutum 98,000. Muna bibiyar waɗanda suka karɓi magani a wajenmu da ƙididdiga da lissafi. Masu ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki, cutar zamani, mutum 455 sun warke a ƙarƙashin cibiyarmu ta Kashful Alil. Masu aikata istimna'i waɗanda ya haifar musu da matsaloli da cututtuka daban-daban, mutum 11,500 sun samu waraka daga cututtukan. Masu fama da cutar sanyi wanda ya hana su haihuwa tare da ɗauke musu sha'awa, sanyi na infection, syphilis, genital herpes, gonorrhea, mutum 11,000 waɗanda suka karɓi magani kuma suka warke daga wannan cutar. Masu ɗauke da cutar olsa ta ciki, olsa ta ƙirji, olsa ta gadon baya, mutum 2,500 sun samu lafiya daga wannan cutar. Masu fama da matsalar jinnu, iska, sihiri da sammu, mutum 2,500 sun karɓi magani a ƙarƙashin cibiyarmu kuma Allah ya warware musu wannan matsalar. Magidanta masu fama da matsala wajen auratayya, mun samu damar tattaunawa da mutum aƙalla 500 kuma dukkaninsu sun samu dacewa wajen samun inganci ɓangaren auratayyarsu. Muna ba da magani akan kowace irin matsala. Muna da rassa a ƙasashe daban-daban, a ƙasar Najeriya da ma ƙasar Nijar, ƙasar Chadi, ƙasar Saudiya da Libya har ma da ƙasar Kamaru. Muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.
Abba, ka yin wannan abun mana, kana ganin ya ƙare.
Wallahi ban san me yasa application ɗin ne yake min haka ba.
Ba kai ba sai ce ka daina amfani da wannan app ɗin, ka daina amfani da shi.
Da Allah kun dame ni. Ku bari idan yayanku ya zo sai ya gaya muku wani application ya kamata ku yi amfani da shi.
Bilal Sada Soft.
Bilal Sada Soft?
Tabbas, application ɗin Bilal Sada Soft shine application ɗin da ya kowane application a faɗin Najeriya wanda zaka sai data da shi, data card da kuma recharge card da dai sauransu.
Ina fatan baya cikin waɗannan kamfanin da in ka tura musu kuɗi ba sa gani.
Sam, baya ɗaya daga cikinsu, domin kuwa da shi nake amfani. Bilal Sada Soft shi ne application ɗin da za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci kuma ya biya maka buƙata. Za ka saka kuɗinka ka siya data, ka yi abin da kake so cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da ɓata lokaci ba.
To idan datan ka ya ƙare kuma kana so ka sa wani datan fa?
Nesa ta zo kusa, domin ko a cikin application ɗin Bilal Sada Soft akwai abin da ake ce mai USSD code wanda zai baka dama ka sai data ba tare da ka yi amfani da application ɗinka ba.
Kana so ka ce min za ka iya sayan data kenan ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba?
Sosai ma kuwa.
To menene code ɗin?
Idan ka danna *347*15# zai baka dama ka sai data a cikin application ɗin Bilal Sada Soft ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba, ko da ko baka da data a wayarka. Hakan na nufin mai ƙaramin waya ma zai iya sayan data a cikin application ɗin Bilal Sada Soft.
Kaga ya dawo.
Bilal Sada Soft kenan.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkan mu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado, wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne, akwai na gamo, sannan akwai na gado, sannan akwai da tura mutum shine ake. Sannan akwai aljani namijin dare wanda ake hana ɗaya mata arme, yawanci za a ga bai bar mace ta arme. Wata kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai riƙe mata ma'aifa ne, zai hana ta haihuwa kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai bata mutum dukkan al'amuransa na cigaba. Wani za a ga ɗan kasuwa ne, ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljini wanda yake zuba mutum cuta a jiki. Yanda al'amura na yake, ko a fili ko ta waya, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo. Matuƙar ka riƙe wurin, zaka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani haka ne al'amuran yake. Sannan kamun in fitar da iska sai na sa ya kwashe ajiyar da ya ma mutum a jikin shi, sannan in kora shi ya barka har abada insha Allah. Kuma duk inda kake a faɗin duniyar nan, da izinin Allah zan raba ka da shi kai tsaye ka samu waraka insha Allah. Mutane sun sani haka ne lamura na ake. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri. Da sun zo Ramfon Iskadiri sai su kira lambar mu kamar haka: 99 01 48 54. Waɗanda suke a garin Kwanni kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata wajen masallacin Jima'a Sabo, daidai gidan Fiya Wutan Zinda. Da ka zo nan ka kira lambar mu ko ka tamba da Malam Tasu, za gwada ma inda muke insha Allah. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Karce Maraɗi Kwalla, titi na Maraɗi Kwalla wanda ya nufi Tarne, ka je Tudurwa, sai ka je inda hanya ta raba huɗu, za ga akwai rumfa ta kara wurin, sai ka kira mu ko kuma ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, za a gwada ma inda muke da izinin Allah. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, police station ta Rimin Keɓe, da ka zo nan sai ka kira lambar mu kamar haka. Waɗanda suke kuma a garin Katsina za su iya zuwa Malali gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Da ka zo nan sai ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, insha Allah za a gwada ma inda muke.
Ga malamin malamai, ba wai da ziga ba, aikin shi ne. Fanni na magunguna ya san su a zahiri bayyane.
Don Allah yaushe? Masha Allah. To ga nan zuwa. Gaskiya idan baki zo ba ni sauri nake zan tafi.
Ke, sannu. Ke dai Zainab baki jin magana a rayuwarki ko? So nawa zan gaya miki? Ina zaki je yanzu da ke sauri haka? A yi min shiru. Ban haranta miki fita mara dalili a gidan nan ba. Ko ban gaya miki ba? Tsaba kin raina ni tsayin mu ɗaya ko?
Umma, na ga kina bacci ne shi yasa ban tashe ki ba. Kin san idan na tashe ki kanki yana ciwo shi yasa.
Ƙwarai, kashe ni da daɗin baki a duniya.
Allah Umma, Umar ne yazo, zan je in karɓo saƙo ne shi yasa.
Kin tabbata?
Da gaske nake.
To kar ki daɗe, ina nan ina jiran ki.
Yanzun nan zan dawo. Umma, bari in je.
To kin ga kafa ki daɗe.
Eh, yanzun nan zan dawo.
Kar ki daɗe. Ina jiran ki a nan. Bismillah Allah.
Wato tun farko da na kalli Imran na san cewa lallai wannan jini na ne. Kuma duk inda jininka yake baya ɓuya, sai dai ka yi shiru ka ki furta kawai.
Ni ma tun da muka je asibitin nan, abin haka na ji a jikina kamar yadda ka ji, kawai na yi shiru ne.
Kin san abin da sa yarinyar ta ce su ba 'yan garin nan ba ne?
A'a.
Ibrahim take so, kuma Aminu ne zai aure ta.
Kai kuma Alhaji, ya aka yi ka san maganan nan?
Na ji su sai suna maganar da Abubakar. Hankalin Abubakar ya tashi saboda zai koma can gidan.
Kamar yaya? Ai, duka 'ya'ya ne. Idan ba mu muka haifi Abubakar ba, mu muka riƙe shi, kamar yadda aka riƙe Imrana a can gidan da muke tunanin mun haifa. Saboda haka wani wariya a tsakaninsu bai kama mu ba. Haka za mu haɗu mu riƙe su baki ɗaya saboda dukansu 'ya'ya ne, babu wanda za a bambanta. Ko da ba mu muka haifi Abubakar ba, babu yadda za ka yi, dole ya zama ɗanmu. Duka babu yadda za mu yi da gani har kai, sai dai mu rungume shi mu riƙe shi a matsayin ɗa.
So idan ya kai so ba shi rabe maka hauka da hankali.
Zainab, don Allah ki yi haƙuri a lokacin da muka yi waya.
Rana, ki shiru kawai, ba abin da za ki faɗa min. Na san ki, na san wace ce ki. Da kike ce min za ki tafi ki bar gida, na san babu inda za ki je.
So ne ya yi ɗarsuwa.
Na san kin faɗa ne kawai don sakamakon raɗaɗin da kike ji a cikin ranki.
So ne ba damuwa.
Zan iya juran komai idan a kanki ne, da tambayoyin 'yan sanda,
Hatta ma da dukan 'yan sanda.
Zainab, me kike nufi? Kama ki akai?
A'a, kar ki damu.
Al'amin ne yasa a yi miki haka ko?
A'a, kar ki damu. Yanzu ya jikin Imran ɗin?
To, amma me yasa idan kina so ki ga inda yake ba za ki je inda yake ba? Ai Hairana, ba ma Zainab ba. Lokacin da ba nan, Al'amin haukacewa a gidan nan yayi. Kowa ya kasa gane kansa a cikin gidan nan. Hatta mahaifin Imran sai da ya kwana 4 a kulle.
Me yasa Al'amin zai damu bayan tafiyata, bayan na san baya ƙaunata?
Idan kina son ki tabbatar, to ki je ki gan shi. Hairana, kin ganni da ni da Zara gaba ɗaya son sa muke yi, amma saboda ke ya ƙi ya kula ko ɗaya daga cikin.
So idan ya kai so ba shi rabe maka hauka da hankali.
Ni shaida ce akan haka, Hairana.
So ne na yi kamuwa.
Kin ga, ni yanzu zan tafi gida kar Umma ta tashi nema na bana nan.
Shikenan Zainab, mu je in raka ki.
Ki zaman ki, yanzu na ga kaman baki a cikin hayyacinki. Ki huta tukunna. Daga baya za mu haɗu. Kin ji?
Na gode Zainab, ki kai da gida.
Hairana, ki kalli fuskata, ki kalli cikin idona. Wannan damuwan dan darajar Allah ki ajiye ta, ya isa haka. Ki kalli cikin idanuwa na ki ga. Kin ga damuwa akan fuskana? Kin ga alamun ina cikin tashin hankali? To idan mutum yana cikin damuwa, ɓoyewa yake yi a cikin zuciyarsa, saboda hakan zai nuna cewa ke jaruma ce. Ina da tarin damuwa a cikin zuciyata, amma na ɓoye saboda wani dalili. Kuma sannan ita damuwa ana ɓoye ta ne domin ki firgita maƙiyanki. Kar ki ba maƙiyanki dama ya gane abin da yake damunki. Ta haka zai yi nasara akan ki ta inda baki tunani. Don haka wannan damuwan ya isa haka ya rana, duk da na san cewa wata damuwar ba za a iya ɓoye ta ba. Ya isa.
So ne, so ne, so ne, so ne.
Salamu alaikum.
Ina kika je? Na ce miki daga ina kike? Na ce ina kika je, ba za ki yi magana ba?
Umma, ina tare da Umar ne.
Kina tare da Umar. Zainab kenan. Yanzu kin koyi ƙarya saboda waccan karuwar yarinya wadda ta bar gidan iyayenta ta bi saurayi ko? Ta bi ɗan iska. Shine har banda ma muna kin ma koyi fara munafunta ta. Da kyau.
Umma, wallahi ba haka Hairana take ba.
Rufe mun baki. Yanzu na duk huɗubar da na yi miki akan kar ki ƙara shiga harkar ta. Baki ji ba kenan ko? Yanzu ke mutanen da suka ci miki mutunci suka kama ki suka daure, babu wanda ya je sai ni da ne ruwa ne tsaki na je ne belinki. Shine daga jin ki ji an ce ta dawo, shine kika kwashi jiki kika je ko? Ko ki gaya mun akwai uban da ya belinki lokacin da suka kama ki? Ki gaya mun in ji.
Umma, wai dan Allah dan Annabi wa ya faɗa miki can naje? Kike ta faɗin wa'annan maganganun marasa daɗi.
Ye? Kanwa uwarki ce ranar? Na ce da ki kanwa uwarki ce. To da baki nan Alawiya ta zo. Ba kun shirya za ku fita tare ba? Kika tafi kika barta? Ko ba ka akai ba? To ita ce ta gaya min ga inda kika tafi. To bari ki ji. Bari ki ji in gaya miki. Tunda har ba kya jin magana ta, kin zaɓi waccan wadda ba ta jin magana iyayenta. To maza shiga. Duk abin da kika sani naki a cikin gidan nan, tattara shi ki bar gidan nan. Na ce ki tattara ki fita. Shiga, wuce ki ɗauko komai da kika sani naki. Wuce.
Umma, dan Allah dan Annabi, Umma ki haƙuri. Dan Allah dan Annabi ki haƙuri.
Hairana ko? To ni zan gani in Hairana kanwa uwarki ce mu zuba ne da ke. Tashi ba ni wuri. Mara mutunci wanda baki san ciwon kanki ba, baki san darajar kanki ba.
So idan ya kai so ba shi rabe maka hauka da hankali. Yayi girma zuciya ta kai kere wa munzali. To mu gino ƙauna a kyakkyawan tubali wanda baya.
Duk wanda ya kuskura na rasa abin da nake nema a doron duniyar nan, wallahi sai na zama sai na gagara kowa.
Sai na buwayi kowa, dan sai na ba mutane wahala wallahi.
Da akwai abin da Ubangiji yake nufi da rayuwa. Shi yasa kaga ya kaddarce mu da wannan abu.
Dama ai dole ka faɗa haka, Imran. Dole ka faɗa haka. Saboda ni zan koma cikin matsatsi, cikin yunwa, cikin sauro, takura, zafi, duk gashi nan.
Ya isa, ya isa haka Abubakar, ya isa, ya isa. Kada fushin ka ya ruɗe ka, ka je ka zo ka zarme ka je zaka gaya wa iyayena magana, ba zan yarda da haka ba. Dan ni har yanzu ina ɗaukar su a matsayin iyayena, har yanzu ina ganin su da daraja da kima irin ta iyayena, domin su ne suka raine ni tun ina yaro, suka bani ci, suka bani sha, babu ruwana da talaucin su, kallon su nake tamkar su suka haife ni.
Am kana jina? Ni fa na daɗe ina zargin cewar wannan bawan Allah akwai wata magarkashiya, duk wani hanyar da zan samu kuɗi za a kai ni gurin business in zauna in kula da wannan kuɗi.
Abubakar, ko za ka zargi kowa a cikin maganar nan, kar ka zargi kowa da ya wuce iya. Kar ka ɗauki laifin mahaifinka. Wannan tabbatar maka da cewa bai sani ba. Wanda yake da alhakin sanin komai bai wuce iya ba. Sannan kuma a matsayinka na musulmi, na san musulmi ne kai, ina so ka ɗauki wannan abin a matsayin ƙaddara. Ita kuma ƙaddara kowace iriya tana iya samun mutum, kuma dole ya yi haƙuri da ita.
Kana ji Imran? Ni ma fa na yarda da ƙaddarar nan, mai kyau ko mara kyau duka na yarda da ita, amma in abu ya zo dole ka yi magana akan shi. Na fatan ka fahimce ni.
Ina jin ka.
Ai Imran, in gaya ma wani abu, inda a ce na san kai ne matsalar rayuwata, da duk wannan abun ma bai taso ba. Wallahi da na kashe ka, da ranka zan kashe ka. Kana dariya kana ganin ba zan iya ba ne.
Za ka iya. Za ka iya.
Ka raba ni da gidanmu, ka raba ni da jin daɗi na. Ɗan daɗin da nake ji na rayuwa ka bani. Ka tura ni cikin wata uƙuba ta can wadda ban ma san ran da zan fita daga cikin ta ba.
Ni ba raba ka da gidanku ba. Gidanku gashi gidanku ne, za ka iya ci gaba da zama sanda ka ga dama. In ka ga dama ka zauna, in ka ga dama ka tafi, bai shafe ni ba. Gidanku gidanku ne, ka zauna. Sannan kuma ni masoyiyarka, ta yaya zan raba ka da masoyiyarka? Yaushe ka haɗu da ita da har za ka dinga kiran masoyiya? Hairana, ka san yaushe tun yaushe muke da ita? Ka san ya alaƙar da take tsakanina da ita? Kawai dare ɗaya za ka zo ka ce wai na raba ka da masoyiya. Yaushe ta zama masoyiyarka? A ina kuka haɗu da ita?
Bari in baka ɗan takaitaccen labari. Na haɗu da Hairana ne tsawon shekara 6 da suka wuce.
So ne ya shige mini zuciya.
Kinga mai da wukar, babu komai tsakaninmu.
Face zumuncin da data ta haɗa.
Wannan wace iriyar data ce?
A1 data ita take kawo ta gidan nan domin kana amfani da ita tana da ƙarfin network, shi sa take amfani da hotspot ɗina.
Gaskiya ni dai daga yau kawai ka nuna mata yadda za ta riƙa siyan datan nan da kanta.
Shikenan? Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku ɗauko manhajar A1 Data ku yi rijista.
Nan take ku fara ɗibar garaɓasa.
A1 Data nan ne kololuwa wajen samar da data mai gwabi. Za ku sayi data ko katin waya da TV cable subscription kamar DSTV, GoTV da StarTimes. Ana biyan kuɗin wuta da ruwa da A1 Data. Ƙarin abin burgewa, suna mayar da katin waya gundarin kuɗi nan take ga wanda ya kuskure wajen saka kati, siyan pin na WAEC, NECO, duka ana yi a A1 Data. A1 Data, igiyar ƙulla zumunci mai armashi.
Ku taho Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tasha ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tasha za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tasha ta sha wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi.
Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kamun mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani. Daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura, zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali? Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka: kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya, ko kuma rauni gurin iyali. Ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali? Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count? Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma? Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba? Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawwala wa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Hajiya, sannu ko? Muna lafiya?
Lafiya.
Da Allah kin san ku ne mata. Wato yara ne mata zan saya musu agogo. To kuma sai ga agogunan nan kamar sun musu girma a hannu.
To amma 'yan shekara nawa ne?
Eh, da yar 14 sai yar 8.
Ok. To ai kaga da ka ga wannan shine na yara?
Ok, wannan kenan.
Eh.
Kamar yar 14 za ta isa wannan ko?
Za ta iya saka.
Eh, mai gida? Ana ɗauko mu wannan mana. Sannu ko?
Yau, shi
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Sosai.
Sai an
Ranke daɗe. Sorry, ke ji ba. Da farko dai da Allah ya sunanki.
Sunana Hairana.
Sunanki?
Hairana.
Hairana. Da Allah duba da yadda naga kin yi responding magana, duba da yadda naga ya kamata a ce mu ɗan yi exchanging number, mu ɗan riƙa gaisawa time to time.
To kai da kake da mata har da yara ma.
Oh.
Me na karɓar number kuma?
Waɗannan 'ya'yan yayyena ne zan saya musu agogon sallah.
To.
So in ba da mu da Allah ga wayana. Gashi suna na Abubakar. Thank you.
Kada dai ka manta. Sunana Hairana.
Hairana, ai ba zan wannan suna ai shi kaɗai na taɓa ji a rayuwata. So mu je aje ki mana.
No, a ga driver can yana jira.
Okay, to ba damuwa. Na gode sosai.
Tun daga wannan rana tsawon shekara 6 ban sake ganin Hairana ba. Sai wata rana da Tahir ya kira ni ya bani aiki a kanta.
Cokali.
Allah bai.
Aiki nake so na baka.
Okay.
Amma ka san cewar ba na son aikin nan a samu matsala.
Za a yi yadda kake so insha Allah. Daga yana aikin zai fito?
Akwai yarinya da nake so ku shiga.
Kana so a kashe ta ne?
Ba so nake kashe ta ba.
So kake a sumar da ita a kama ita ne? Kana so a yi mata fyaɗe?
Ɗan gari, Ka zo gurin.
Ban san ita bace ba ma sai da na shiga cikin gidan. Sannan ne arba da ita. Aikin da bai yiwu ba kenan. Na fito kuma na ci gaba da bata kariyar kada wani abu ya same ta. Har asibiti aka so a zuba mata a fuska, still dai na tsaya tsayin daka na hana abin ya faru.
Allah ya taimake ka.
To ya?
Daren ka daɗe. Wannan Hairana na gano inda suka so a watsa mata a ciki.
Suwaye?
Ba kamar yacce kake zargi ba ne.
To, suwaye?
Yarinyar nan ne Zara, yarinyar Alhaji Tayar.
To kana ji? A ci gaba da bibiyar ta, an samu dama a ɗauke ta. Ka fahimce ni?
An gama.
Ka gane me nake nufi?
Na fahimta.
To.
Kuna nan kenan.
Ina ta neman damar da zan samu mai face to face da ita, in zauna in yi magana ita, in faɗa mata kala irin san da nake yi mata. Katsam sai na tsince ta akan hanya. Ka san ko kai ne ka tsince ta a wannan lokacin, na san ba za ka taɓa barinta ba. Hatta tafiyar da ake cewa Hairana ta yi, babu inda ta je, ni ne nan na ɓoye.
So ne, so ne, so ne, so ne, so ne.
A haba Hairana. Kina muna tafiya kina ta wani lallaɓa lallaɓa, wallahi tallahi ba daidai ba ne. Ki san ni ba macuci ba ne, ba cutar ki da ke zan yi ba.
A'a, dama wai ka shiga ka fito, in ka fito sai mu wuce ko.
Yanzu kina ganin gurin nan ba kowa, bana so kowa ya ganki a nan kuma tsayo kenan matsala ne. Ki haƙuri ki zo mu shiga yanzu, ba wani daɗewa za mu yi ba. Abu kawai zan ɗauko mu fito. Ok, fi sabilillah in na san zan cutar da ke har zan tsaya in kula da ke asibiti? Ai ba daidai ba ne, ki zo mu tafi. Kin ji? Ki daina laɓa sai a tunanin kamar ko wani abu ne, kamar takura miki nake yi, ba daidai ba ne.
Haka zan riƙa yi mata allurar bacci lokaci zuwa lokaci.
Shawara miki allurar ki kwanta kawai ki baccin ki ba. Ita wannan allurar maganin ƙiriniya ce. Hankali bacci zaki mai bala'in daɗi.
Har sai da kankin kanta ta buɗe baki ta ce ta yarda ta aminta za ta aure ni. Shine dalilin da yasa na ɗauko ta na kawo ta cikin gidan nan. Babban gangancin da na shine da ban san cewar kai ne Imran ɗin da mahaifinmu ya ɗauko ya kawo cikin gidan nan ba. Saboda na daɗe da sanin ka kuma na daɗe da sanin alaƙar da ke tsakanin ku da ita.
Amma Abubakar, baka da imani. Ka cika cikakken mara imani. Wannan baiwa Allah me taimaka?
Imran, za ka iya kira na a komai in dai akan Hairana ne. Kuma akan Hairana babu abin da ba zan iya yi ba.
Na rantse da Allah ko sama da ƙasa ce za ta haɗe. Idan na bakka ka ƙara cutar da yarinyar nan, Allah ya tsina, ba zan bakka ba. Duk abin da kake jin za ka yi ka je ka yi, amma wallahi ba za ka ƙara cutar da ita ba.
Haka ka ce?
Haka na ci.
To ai sai ka fara ɗaukar mataki tun yanzu, tunda dai ka ji irin uƙuba da masifa da na saka ta a ciki.
Akwai lokaci. Akwai lokaci, ka jira. Har yanzu ni nake winning.
Allah gafarta. Masifa iya masifa ita ce ta tunkaro ni. Ina cikin tashin hankali wanda ba a sa masa rana. Ka taimake ni kamar yadda Allah ya taimake ka fitar da ni daga cikin wannan tashin hankalin.
To ai abin da nake so ki fahimta, tun da an Allah ma ya kawo ki nan gun, har tunaninki da hankalinki ya sa kika zo wajena, to ai kin fita daga cikin masifa. Me kuma zai daga miki hankali?
A'a, ba haka muka yi da kai ba. Nan ka ce in je in kwantar da hankalina. Yarinyar nan tun da ta tafi ba za ta dawo ba, sai ga ta ta dawo.
Wallahi wallahi kaumallu dai ne wallahi ya mana shi. Wallahi kaumallu.
Ai abin da ya kamata ka gaya ba shi ka gaya mai ba, Allah gafarta. Eh? Kuma sannan ma tare ma suka dawo, kafar ta kafar tare suka dawo. Eh, da yaron nan.
Lalle karan muga. Me ka ki gani?
Ina kallo.
A to ki gani. Ki kwantar da hankalinki, ki tabbatar da cewa wannan abu ya zo ƙarshe.
Ta yaya?
Saboda yanzu ga aikace-aikace nan za mu yi su iri-iri domin mu ga cewa mun sa ki farin ciki, kin fita daga cikin bakin ciki, kin shiga cikin farin ciki.
Ai to ai gashi nan shiga wani babban bakin cikin kuma. Mijina fa aure zai yi. Wai ya ɗauko aure, yarinya ce fa ƴar ƙarama, ta tashi a gabansa aka haife ta. Ta tashi a gaban sa'a ƴarsa. Ya rasa wacce zai aura sai wannan yarinya, kuma babarta yayarta ba shiri muke da ita ba, ma shiri da yayarta kwata-kwata.
Wallahi da kika ce kina cikin bala'i, na yi tunanin wata asara aka tafka mai girma. Ai wannan ƙaramin abu ne. Bari in gaya miki wani abu ɗaya. Za mu yi musu fara'u. Kin fuskanta? In muka yi musu fara'u, babu shi babu ita. Amma shi harka ta fara'u akwai abubuwa da ake buƙata. Aikin zai sha bamban ba kamar yadda muka yi a baya ba. Yanzu dole sai an samo shinkafa ƙwaya miliyan 1. Ba buhu miliyan 1 ba. Ƙwayar muke so a lissafa mana ita, a tabbatar ta kai miliyan 1 sai a kawo mana. In kuma ba za a iya lissafa ba, a kawo mana bukan mutsini, kuma kada a kawo mana wadda ta kare.
Wannan ba matsala ba ne.
Akwai mai.
Duk ba matsala
Man kuli-kuli. Kawo kamar dimo ɗaya, za mu ɗiba abin da za mu ɗiba.
Ma man gero ne, duk ba matsala ba ne. Ni dai in samu dai buƙata ta tafiya. Ka sake wani aikin ko ka sake hanya ko shi ƙwamin ludayin ka kau da shi ka kawo wani.
Eh to ai ina ganin abin da za mu yi haɗa ki da fitilar karasuna. Shi matsalar fitilar karasuna yana bibiyan ma shi baya bambance tsakanin matar aure da wadda ba duk shi kowanne ya samu abin shi mutum ne mai abin nan abin nan abin nan.
A'a to ba bashi.
A bashi?
Eh, a bashi.
To kin gane? Tunda a wancan karan mun yi bypass. To ina ganin wannan karan shortcut za mu yi. Domin aikin ya tafi cikin hanzari da lumana.
Ya kamata abin da ya kamata a yi.
Eh, amma dai a samu a kawo mana wannan shinkafa ƙwaya miliyan 1 wadda bata kare ba, mu zaɓe ta, mu muka san abin da za mu yi saboda waɗanda suke taimaka mana mu ma mu taimaka musu a lokacin da muke neman taimako, dama suna taimaka mana.
Ba wani abu.
Kin fahimci turancin ko? Shine abin da zai kawo biyan buƙata cikin hanzari. Kawai abin da za a yi kenan.
To shikenan, bari in
Eh. Amma da Allah dai a kawo shinkafa sai mu lissafa ƙwaya miliyan 1 ake buƙata.
Haba Fatima, ya zaki min haka? Ya zaki je ki samu matata ki gaya mata duk irin maganganun da muka yi tsakanin ni da ke? Bai kamata ba yi.
Kawo kenan.
Yanzu fa kina ganin fa tun wannan ranar har yau sai yau na samu na iya fitowa. Ta ce ba zan fito ba, ta je ta kulle ni a ɗaki. Wallahi ba kyauta ba, ita ma ba ta kyauta ba.
Kawo kenan, ka san cewa ni abin magana ne ba na so, shi yasa na je na gaya mata gaskiya. Kuma sannan kawo, kai kana jin tsoronta, kai baka iya wannan ba, ta ya za a ka ƙara aure?
Ba tsoro ba ne, kiyayewa ne. Na farko shine babu yadda za a yi irin wannan ka zo ka gaya wa matarka da farko. A haka za ka lallaba ta, ka lallaba ta har lokacin da zai zo ya faru. Yanzu ita ta isa ta ce da ni ba zan yi aure ba ne ko menene? Kawai dan lallaba ne kawai nake dan yi saboda a zauna lafiya. Amma ni tana ganin fuska ta koma take yi, tsoro na take.
Kai Tahir! Baka isa ba wallahi tallahi. Ƙarya ne wallahi tallahi. In abun kunya da lalacewa ka tsaya kana gaya 'yar cikin ka ƙarya da gaskiya. To bari in nuna miki shi ba komai ba ne. Bari in tsinka ka a gabanta. Waye kai?
Mari? Mari? Kika mare ta gaba na?
Ƙwarai kuwa, idan ka sake min magana kai ma zan dalla maka mari wallahi.
In kin isa ƙara marinta.
Aka ce?
Eh!
Sassauci mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Sassauci Allah ya ji ƙan iyayenka. Sassauci Allah ya albarkaci kamfaninka. Duk wannan al'umma ne suke faɗa saboda sun yi amfani da magungunanmu kuma sun samu dace cikin izinin Ubangiji. Idan kana so ka tabbatar da magana ta, to ka shiga shafukanmu da suke TikTok, Instagram ko Facebook, za ka ji yadda al'umma suke godiya da fatar alkhairi. Masha Allah. Sassauci Islamic Medicine muna da ingantattun magunguna, musamman maganin masturbation, wato wasa da al'aura, istimina'i kenan. Yana haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam. Akwai ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, fitar farin ruwa ko yamutsewar fata. Kai idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam.
Yana hana shi haihuwa, sai ka ga an yi aure shekara da shekaru babu ko ɓatan wata. To albishirinku, mun haɗa muku ingantattun magunguna waɗanda ake amfani da su cikin sati 2 zuwa 3 a yi flushing ɗin duk wani problem da ya haifar a jikin ɗan adam. Wannan magani da kuke gani shi muke bayarwa ake amfani da shi game da matsalar masturbation. Kun gan su kala uku ne. Wannan aƙalla akwai itatuwa a ciki sun kai kala 20. Duka ana haɗa su ne duk wani matsalar da ke mararka ko al'aurarka duk za ka yi flushing ɗinsa ka rabu da waɗannan matsalolin. Sha ake yi da shayi ko kunu. Wannan kuma shafa shi ake yi, a gaba ake shafa shi, duk ƙanƙancewar gaba to idan ka shafa zai sakar maka da jijiyoyin al'aurarka kaga ya samu yadda ake so bi iznillah. Wannan kuma turare ne, hayaƙi kenan. Hayaƙi ake yi da shi domin ko da a ce iska ya shiga jikinka a lokacin da kake aikata istimna'i, to zai dakatar da wannan iskan shi wannan turaren. Sai ka yi amfani da magungunanka domin ka ga ka samu lafiya cikin ƙanƙanin lokaci. Idan ba haka ba za ka je ka ta amfani da magungunan sanyi ne, magungunan menene da sauransu, ka ga ba sa maka aiki. To sai mun haɗa maka complete treatment na masturbation, ka yi amfani da wannan hayaƙin da wannan mai ɗin da kuma wannan na sha da shayin. Insha Allah duk ƙarfinsa a jikinka za ka rabu da shi. Akwai mata da suke fama da irin waɗannan matsalolin. Mukan ba su wannan ne, tafasa shi ake yi. Za a je a tafasa shi ne a riƙa shan ruwan. To duk matsalar da ke al'aurarki, ko da a ce kina samun rikicin al'ada ko kuma matsala irin na rashin aihuwa ko kuma matsala irin dai al'auran mace, to duk matsala kowane iri ne, insha Allah idan ta yi amfani da wannan maganin, sai godiya, za a samu nasara bi iznillah. Akwai masu fama da matsalar ulcer kuma ba mu bar ku a baya ba. Wannan maganin shi muke bayarwa wa masu matsalar ulcer. Ulcer ko da a ce ta shekara 10 ne a jikinka, bijahi sayyidina Rasulullah, idan ka yi amfani da shi za ka yi flushing ɗin wannan problem ɗin. Muna da ofis a Nijar cikin garin Maraɗi, muna da ofis a ƙasar Cote d'Ivoire, muna da ofis a ƙasar Saudiya, muna da ofis a Benin. A ƙasar mu Najeriya kuma muna da ofis a cikin garin Kano, muna da shi a Lagos, Sokoto, Maiduguri, Abuja da kuma Bauchi, kuma garin Kaduna. Sa'annan muna tura saƙon maganinmu a duk inda kake a faɗin duniya. Saƙonka zai isa gare ka cikin ƙanƙanin lokaci. Bijahi Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
إخوة الإيمان، أبلغ تحيتي إليكم تحية الإسلام، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمات. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa neman ilimi dole ne, farilla ne akan duk mutumin da ya ansa sunansa musulmi, akan duk matar da ta ansa sunanta musulma. Da wannan dalili ne yasa muka zo muku da wannan makaranta tamu mai suna Miftahul Ulum, wanda za mu riƙa koyar muku da karatuttuka na addini wanda za ku san addininku, ku yi shi kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya aiko manzon Allah ya koya, ku yi shi yadda aka ce. Wa'innan littafin da za mu karanta muku su ne: za mu karanta muku ƙawa'idi, za mu karanta muku hadari, za mu karanta muku shimawi, za mu karanta muku arba'una hadisan da kuma ragowar littattafai na addinin musulunci wanda sai an yi karatunsa ne za a iya bautawa Allah kamar yadda ya ce.
Wannan dama ce a gare ku matasa, 'yan mata, har ma samari, kai har ma manya-manya.
A duk inda kake a faɗin duniya, ta hanyar WhatsApp kawai muke koyarwa. Ga duk mai buƙata, muna karɓar ɗan kuɗi ƙalilan ne a hannunsa wanda bai taka kara ya karya ba, kuma haka zai koyi addininsa a cikin wannan makaranta tamu.
Ga duk masu buƙatar wannan dama, za ku nemi mu ne a wannan namba kamar haka. Muna godiya sosai.
ولا سنتين.